بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin ƙai, wanda ya rayar da mu har zuwa wannan lokaci, cikin ikon sai ya haɗa mu a wannan ɗaki mai albarma, mafificin wuri a bayan ƙasa, wanda Allah ya umarni bayan sa su bauta masa. Muna roƙon sa yadda ya mana muwafaka da musulunci da imani da kuma ƙoƙarin bauta masa, Allah madaukin sarki ya karɓa mana. Kurakuran mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, Allah madaukin sarki ya sa mu cika da imani. Bayan haka yan uwa, a khutbar yau tana da alaƙa da wadda ta gabata a satin da ya wuce, musamman dangane da hadarin da ke haɗuwa na fitina wadda ake ta kiraye-kiraye a kanta. Wasu sun dage suna kira lalle sai an yi, wasu kuma suna duban menene makomar faruwar wannan abu. Wannan abu shine zanga-zanga wadda duk bayananta ya game a ƙasar nan. Kamar yadda muka faɗa a satin da ya wuce, alal haƙiƙa duk wanda yake raye a wannan ƙasa ya san halin da ake ciki. Ko da mawadaci ne ya san abin da yake ratsawa na buƙatu nasa na kansa tukunna, na iyalinsa, na ‘yan uwa da abokai, da roƙe-roƙe da turo akawun namba na cewa ya taimaka. Waɗanda ke kusa kuma su mai takakkiya har gida su zo su roƙe shi. Kuma duka waɗannan mutane idan ka kasa su kashi 100, a can baya ire-iren waɗannan mutanen ba sa wannan roƙon, saboda suna da abincin da za su ci, suna gwargwadon ɗawainiyar da za su yi na kawunan. Amma hali ne na matsi ya sanya suka shiga wannan yanayi ta yadda yake ba su da zaɓi. Allah maɗaukin sarki ya fice mu. To wannan matsi da ake ciki, duk wani ɗan Najeriya wanda ya ce baya jin sa, ko da shugaba ne ko cikin ruwan kuɗi yake, ya nuna cewa bai damu da abin da ya shafi al'umma ba. Balle kuma wanda yake yana ji a jikinsa, yana zuwa cefane, ana kawo buƙatu na gida, ya zama cewa ya gaza biyan buƙatun. Buƙata wadda ta shafi abinci, wadda ta shafi magani, wadda ta shafi makaranta. Saboda haka kowa yana ji a jikinsa. To a sanadiyar haka wasu ke ganin cewa babu wata mafita sai a fito a yi zanga-zanga ta lumana, kamar yadda ake cewa, wadda kuma kamar yadda aka sani, ire-iren waɗannan zanga-zangar haka ake fara su a wasu ƙasashe kuma suke canzawa su zama wani abu. Musamman kuma a Najeriya, wanda yake dama mutane suna nan suna jira, kowa da manufan shi, domin a kunna ma ƙasa wuta a tada hankalin mutane, ya zama cewa musibar da ake ciki ya zama cewa an gwammace gara ita da wadda za ta biyo baya. Allah ya kiyaye. Saboda wahala, Allah ya tsare mu daga ita, wallahi wata wahala ta fi wata wahala. Wata matsalar da wani tashi hankalin ya fi wani. Yanzu da mutum zai nazari, wanda ya san Sudan ko kuma ɗan ƙasar, ya zo Najeriya alal misali a wannan zamani, a yadda ake ciki haka, wallahi tallahi zai je na cikin aljanna. Saboda musiban ta kai inda ta kai. Wani daga cikin manya a masallacin ne yake gaya mu, an kai lokacin da a Sudan Babu mutanen da za su ɗauki mutane su je su binne, karnuka suke cin gawar jama'a kan titi. Karnuka. To wanda ke cikin halin matsi irin wanda muke ciki a Najeriya, ya kwatanta kansa da wanda ke irin wannan yanayin, to sai ya gwammace sau 100 cikin halin da yake. Kuma wannan a fahimta cewa ba muna goyon bayan zalunci da danniya da cin hanci da rashawa da rashin imani da wasu shugabanni suke nunawa ba. A'a, tare da haka muna duba menene mataki, menene ka iya biyo baya. Duk masu zanga-zangan nan da waɗanda suke ba da kuɗi suna noƙewa, da waɗanda za a yi amfani da su, to kowa yana da manufansa. Kuma da ƙarshe kai ɗin, kai talaka da ni da kai akan abin zai ƙare. Yau ɗin nan ina sauraron rediyo, nake jin mai program yake bayani, wato kusan ba a taɓa samun lokacin da ake samun cunkoson kwararar manyan mutane masu hali da 'yan siyasa waɗanda suke barin ƙasar nan su da iyalansu ba kamar wannan lokaci. Gudu suke yi, kuma kakkaraba ɗaya biyu tunanin me zai faru, saboda su suna da ikon su gudu, ba abin da zai same su. Wani kaunan ko daga nan zuwa Zuba wallahi bai da kuɗin motar zai je, balle har ya gudu ya je Kaduna, balle har ya fita ya je wata ƙasa. Saboda haka ƙarshenta duk abin da ya faru akan wa, akan talakan zai ƙare. Talakan shine zai fasa motar talaka, zai kunna ma talaka gidan talaka wuta, zai abin nan, zai fasa mashi shago, zai mashi sata, zai kaza, zai kaza, zai kaza, sai Allah masha Allah. Sa'an nan kuma makiyan ƙasa na ciki da waje jira suke ƙyas, su ma su ba da iyakar gudunmuwar da suke bayarwa, da za su iya bayarwa domin kunna ma ƙasa wuta. Wannan ƙasa mu sani cewa saboda albarkar da ta Allah maɗaukin sarki ya mata, wallahi masu takaici, masu jin takaicinta, masu jin haushinta, Allah kaɗai san yawansu. Kuma tuntuni an faɗa, an yi kardadan cewa zuwa shekara kaza Najeriya za ta ruguje. Allah maɗaukin sarki ya tsallakar da mu. To wannan babbar dama ce ga waɗannan miyagun su yi amfani da duk abin da suke iyawa, da su da mataimakansu su kunna ma wannan ƙasa wuta, ta yadda yake idan mutum yana kukan yunwa a yanzu, to wallahi Allah kaɗai san me zai faru a gaba. Wani mai nazari ya yi nazarin matakan rugujewar ƙasa, mataki na ɗaya, na biyu, na uku, har wajen matakai 9. Matakai na rugujewar ƙasa da haddasa bala'i. Farko, duk waɗannan ƙasashen da aka yi misali da su satin da ya wuce, farkonta zanga-zanga. Daga zanga-zanga, gwamnati ta ɗauki mataki ta fito da jami'an tsaro, a sa tiya gas, a sa bindiga, a wane ne da sauransu. Daga nan, mutane su kuma su ɗauki matakin ramuwa, saboda haka har a zo ya zama cewa an rinjayi jami'an tsaro. Daga lokacin da aka rinjayi jami'an tsaro shikenan babu doka ba oda, kowa shugaba ne kuma kowa oga ne, sai abin da kowa ya ga damar yi. Sannan mataki na gaba, irin waɗannan ƙasashen da ke adawa da mu su kuma su yi mummunan matsin lamba ga su jami'an tsaron tun daga sojoji da 'yan sanda da wane ne, kowa ya koma, maimakon suna kare ƙasa sai su koma suna fara ba da kokansu. Saboda haka yanzu babu doka, kowa kawai abin da ya ga dama zai. Daga wannan lokacin shikenan masu fasa duk wani abin da ka mallaka da wanda ke ganin cewa kana da ɗan wani abu a unguwa, to gidanka ba zai sha ba, sai an ma gidanka karkaf, sai an karɓe motanka, sai an karɓe kowa na sai an yi kaza, sai an yi kaza. Daga nan kuma kisa Allah kaɗai san iyakansa. Mata wanda za a yi fyaɗe Allah kaɗai san iyakansu. Waɗanda a sanadiyan wannan fyaɗen irin raɗaɗin da suke ji da tashin hankali da ɓacin rai, haka za su mutu cikin tashin hankali, cikin fitina. Wasu kuma a sanadiyan haka nan su mutu, wasu kuma su rayu har ƙarshen rayuwarsu suna cikin damuwa da ƙasƙanci, wanda Allah kaɗai san iyakansa. Daga nan har ya zama cewa an kai ga lokacin da kisa da mutuwa ta yi yawa, babu wani wanda zai iya bin na wani. A yawan da muke da shi a ƙasar nan, sa'an nan sai magana mai Sai magana hijira da ƙaura. Yanzu irin kam kam da ake da suna IDPs, wannan wasa ne. Saboda haka hatta da 'yan siyasa da malamai da mutanen gari da 'yan uwa waɗanda suke goyon bayan wannan abu, wallahi tallahi mu ba gwamnati muke goyon baya ko kare gwamnati ba. Shi ya sanya ko satin da ya wuce an gaya ma gwamnatin cewa tabbas dole ta ɗauki matakai na sassauta wa mutane raɗaɗin halin da ake ciki. Wannan shine hankali, wannan shine tunani, wannan shine amana na matsayinka na jagora na addini. Ka gaya mutane gaskiya, ko da za su ce an baka kuɗi, su sai su ce an baka kuɗi. Allah shine shaida. Amma wanda bai haka ba a matsayin shi na jagora na addini, wallahi tallahi ya cuci kansa, ya cuci al'ummarsa, kuma nauyin da zai ɗauka a ranar tashin alkiyama Allah kaɗai ya san iyaka. Liyahmilu awzarahum, za su ɗauki niki-nikin kayan da suka yi, da kuma wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm, da kuma nauyin al'umma su waɗanda suka batar da su ta hanyar son zuciya ko kuma rashin tunani ko gajeren tunani. Wannan shine gaskiyar al'amari. Saboda haka gwamnati an faɗa lalle lalle a yi tsare-tsaren da zai ba talaka sauƙi, kuma ba raba abinci ba, don ba ka da abincin da za ka raba wanda zai wadace al'umma. A yi abu guda ɗaya rak, idan aka yi shi, wallahi ana sauke farashin mai nan, kowa zai samu sauƙi. Maganar sufuri zai sauƙi, maganar abinci zai sauƙi, maganar komai za ka ga cewa ya sauƙi. Sannan kuma gabaki ɗaya mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda wannan cin hanci da rashawan da almundahana da kowa yana yi gwargwadon matakinsa, talakan yana yi da sauransu. Kuma akwai miyagun 'yan kasuwa waɗanda ba su tsoron Allah, sun tara buhunna miliyoyi, Allah kaɗai san iyakarsu. Sun sayar, sun sayar, sun sayar, suna ganin cewa sun ci banza. Mutum ya sai kayan gona na miliyan 50 ya saida miliyan 150 ko abin da ya fi haka, murna yake yana jin daɗi cewa ya samu kuɗi. Wallahi tallahi musiba ce. Kuma ana nan ana shirye a saya, a saya, a saya, a saya, a ɓoye, a ɓoye. Ina za ka sa kanka a gobe kiyama a matsayinka na ɗan kasuwa? Baka da tausayi, baka da imani, baka da tunanin wani wanda ba kai ba, kai so kake kawai ka tara. In ka tara, ina za ka je da shi? To gaskiyar al'amari, wallahi tallahi, waɗanda suka yarda su yarda, wanda ba su yarda ba ma su ce ba su yarda ba, wanda suke cewa an bayar da kuɗi a ce an bayar ɗin, an bayar ɗin. Wannan shine matsayin mu, kuma wannan shine gaskiya, wannan kuma shine amana wanda yake dan Allah madaukin sarki ya tsaye da mu a gaban shi, zai tambaye mu, kuma za mu faɗa mun gaya mutane gaskiyar iyakar abin da muka sani a gwargwadon sanin mu da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan da abin da kakai ya komo. Wannan shine harka ta amana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah mana agaji. Saboda haka gabaki ɗaya fafiru ila Allah, gaba ɗaya mu koma mu nemi mafaka wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mu rungumi ibada, bautan Allah madaukin sarki da gyara ayyukan mu da lizimtar istighfari. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.